Yaghizul kuffara.
ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل.
Yawa fala yati'una mawti'an.
ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم.
A'a, wannan dai fala yati'una mawti, yawa yagizul kuffara.
يجيز الكفار ولا ينالون من عدو
Yawa wala yanalu min aduwan illa laylan illa kutiba lahum bihi amalun salih.
نيلا عمل.
To ina son a sa amalun salih tsakanin baka, kuma ka ɗauko wala yati'una mawti'an yaghizul kuffar, ba za su taka wani tako ba, ma'ana ba za su taka wani wata taka ba a cikin wato tafiya wajen aikin Allah, sannan kuma ba za su yi wa su abokanan gaba wani abin da ba sa so ba, face an rubuta masu da wannan takon amalin salih. Kaga kenan ashe ba wai sai idan za ka masallaci ba ne kawai za a rinka rubuta maka lada ana kankare maka zunubi. Wannan shine abin da nake son mu yi la'akari da shi, domin gashi wala yat'una mawti'an yaghizul kuffar, babu wani tako da za su yi, takawa da za su yi wacce kafirai ba sa son ai wannan takawar, illa kutiba lahum amalun salih, illa kutiba lahum bihi amalun salih, face an rubuta masu lada.
عمل.
Akwai kuma Allah tabaraka ta'ala yana faɗa cewa menene ne min asarihim cikin surati Yasin ne, kaga ayat ta kwanta, min asarihim, yawa naktubu asarihim
A cikin Yasin ne?
a cikin Yasin ne. Ala ayi halin wannan da wannan ɓangaren lada ne, wannan kuma ɓangaren zunubi ne, cewa duk abin da kafirai suke yi ana riƙe da takon, ana sanar da takon nasu, saboda haka tattakawa tasu ana riƙe da ita, kuma za a rubuta musu wato zunubi gwargwadon wannan tattakawar da suke yi. Ha?
وتكلمنا أيديهم.
A ba ita bace. Ha? Yawa al-yawma naqtimu ala inna nahnu
نحيي الموتى ونكتب ما قدموا.
wa atharahum. To kaga wa atharahum, to kaga nan wa atharahum, ai kaga takon su ne, tattakawar su, wato ana ma'ana ana claiming ɗinta. Saboda haka ma'ana duk taki inda mutum zai je, Allah yana izna da ina zai je, saboda haka zai samu lada akan wannan, kuma zai samu zunubi akan wannan idan ba abu ba ne mai kyau. A nan saboda kada a ɗauka kawai akwai malaman da suka tafi akan cewa ai in ba masallaci kawai za ka ba to ba za a rubuta kafar ka ta lada ba, za a rubuta maka lada ba, ta kuma za a rubuta maka zunubi ba. To waccan aya kaga wala yati'una mawti'an, kaga ta nuna a'a ba haka ba ne. Tun daga waɗanda za su tafi yaƙi aka ce inda duk za su tafi Allah yana rubuta musu ne lada. To har ila yau abin da yake ƙara ƙarfafar wannan maganar, sai ya je Abubakar lokacin da ya zartar da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan naɗa Usamatu ya zama kumanda, da ya zartar da wannan shawarar shine sai ya zo ya rako shi. Da ya rako shi Usama ya ce ai halifan manzo Allah ba a yi haka ba, sai dai in sauko mu tafi a ƙasa ko kuma ka hau, in ka je ka sauko in rakiyar ta kai ta isa shikenan sai in hau in tafi. Yace ba za ka sauko ba, ni kuma haka zan tafi da ƙafa. Baka san manzon Allah ya ce kafar da ta kura a cikin aikin Allah, Allah ba zai azabtar da ita ba. Wutar jahannama da ƙurar da kafa ta sha akan aikin Allah ba za su haɗu ba. To saboda haka ga wato in dai aiki ne za a ce na Allah za a yi, to Allah yana duban tafiyan ma da za a yi da dawowa Duk wannan lada ce kafar daman za ta dinga rubutawa, kafar hagu kuma tana shafa zunubi. Wannan kuma a nan an keɓanci sallah ne da wannan saboda wanda yake da nisa da masallaci kada ya taso daga inda yake. Makanakum a tumhalakum a menene tuktab lakum atharukum, ma'ana ku zauna inda kuke. Wasu sahabbai ne suka ce za su yi da gidansu saboda yayi nisa da masallaci. Manzo Allah ya ce ku zauna inda kuke, za a ci gaba da rubuta muku lada. Ala ayi halin ba dai sai a cikin sallah, ba sai a cikin tako na sallah ake rubuta wa mutum lada ba. Yawwa. Aha, sai wannan. Wa innahu yuktabu lahu bi ihda khutuwatayhi, ana rubuta masa ɗayan takon sa hasanatul lada, wa yumha anhu bil ukhra sayi'atan, ana shafe masa da ɗayan zunubin sa. Fa idza sami ahadukum al iqamata, idan ɗayan ku yaji iqama fala yas kada ya dinga hanzari, fa inna a'zamakum ajran, wanda ya fi ku lada abadukum daran, wanda ya fi ku nisa. Qalu lima ya Abu Hurairah, suka ce dan me Abu Hurairah? Qala min ajli kasratil quda, saboda yawan tako da za a yi. Anan akwai wani abin da yakan faru. Manzon Allah ga hanin da yayi cewa falatatsa, kada kai gaggawa ko da raka'a za ta kunce maka. Yawa, dan za ka ga mutum wani bi yana sauri yayi duku-duku har ya shigo masallaci, kawai Allah Allah yake wai saboda kada raka'ar ta kunce masa. To akwai wani sahabi Abubakar ta ake cewa da shi, shikenan irin haka sai ta faru, sai yayi sauri, sai yayi duku-duku ya zo ya kabbara shi kadai can gefen masallaci ya tada sallah, aka sallame. Da annabi ya hango can sai ya ce Abubakar ta ya ce annabi ya ce la ta'ud zalika Allahu hirsan. Ya tambaye shi me yasa baka zo ka shiga sahu ba? Sai ce annabi ai gudu ne kada raka'a ta kuce man. Sai ce la ta'ud zalika Allahu hirsan, kada ka sake yin haka, Allah ya ƙara ma faɗan lada. Saboda haka abin da ka samu ka cika, wanda baka samu ba abin da ka samu ka cika, abin da ya kuce maka karama. Saboda haka da ma za a ce ka taho da niyyar yin sallar, saboda an ce kada a yi wannan saurin, sai sallar ta kuce maka, ma'ana liman ya sallame, to ai dai niyyar ka zo sallah ko, to za a baka ladan jam'i. Ba shi kenan ba?
Yanda dai dama ladan ake.
Lada ake nema, yawwa, to lada ake nema. To tunda ladar ake nema kada a saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yawwa. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يسأل عن الوضوء من الغائط بالماء، فقال سعيد إنما ذلك وضوء النساء. يا بن تدري مالك دقى يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب، يا سعيد بن المسيب يسأل أنا تنبيه عن الوضوء أكان الولاء من الغائط، وتو وچ أكي saboda bayan gida, bilma'i tsarkin da za a yi saboda an yi bayan gida da ruwa. Faƙada Sa'idu, sai Sa'id ibn Musayyib ce inda ma zalika, wannan abin da ake nufi wudu'un nisa, alwala ta mata. Anan abin da yake magana shine babu sallah ga wanda bai da alwala, babu alwala ga wanda bai da tsarki. Ya halatta idan mutum ya yi bawali ko ya yi bayan gida ya yi hoge kawai, in ya hogantu ya je ya yi alwala ya tada sallarsa, ba sai ya sa ruwa ba. Amma idan ya sa ruwa to wannan shine mafi soyuwa. To shine a nan shi Sa'id bin al-Musayyib yake cewa da aka tambaye shi akan wannan, ka iya cewa kamar ko tambaya ce aka yi masa ko kuma haka wani abu mai kama menene, wani tsarki ne wato sai da ruwa za a yi shi. Sai ce wannan sallan mata kenan, ma'ana tsarkin mata. Saboda abin da ya gudana a al'ada ba a addini ba, mata ba sa yi hoge ba, ma'ana mata ba sa yin hoge ga al'ada, sai dai ne sai dai su tsarki da ruwa.
To wannan shine abin da malamai suka faɗa, suka ce ga al'ada haka ne, amma ita shari'a da ta tashi bayanin goge ita bata ware wani ba. Yawwa, amma dai abin da aka sani al'ada mace ba ta hoge sai dai ta sa ruwa. Yawwa, to wannan shine. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7 مرات. An karɓo ya zantar da ni daga Maliku an Abi Zinad daga Abi Zinad an al-A'raj daga A'raj an Abi Hurairah ya karɓo daga Abu Hurairah ya ce manzo Allah tsira da annabi tabbata gare shi ya ce idza sharibal kalbu, idan ruwa ya sha fi ina'i ahadikum a cikin ƙwaryar ɗayanku falli aha idza shariba alkalbu, idan kare ya sha ruwa fi ina'i ahadikum a cikin ƙwaryar ɗayanku falli ya gasilhu sab'a marratin, to ya wanke shi sau 7. To a nan zantuttuka ne guda biyu, shin shan ruwa ne kawai ko kuma koda cin abinci ne? Yawwa, a nan shan ruwa shine abin da ya fito, saboda kamar shan ruwa shi ya fi nasar da ƙwayar cutar da ke fitowa daga bakin kare fiye da cin abinci. Idan a abinci ne ba za ta nasar ba da sauri, saboda haka aka yi maganar ruwa. Idan ruwa kare ya sha ruwa ya yi lallagi zai saki ƙwayoyin cuta a cikin wannan ƙwaryar ko kwanan ko dai abin da aka yi wannan lallagi, saboda haka a wanke su 7. Amma hadisi da ya zo, wani hadisi a haɗa da ƙasa, to shine wani hadisin kaga an ce na 7 da ƙasa, wani hadisin a ce a sa ƙasa. To ma'ana dai a cikin 7 ɗin nan ko da farko wajen wankewar a sa ƙasa, ko na biyu ko na uku ko na 7. A yanzu a ijazin ilmi abin da ya gano, binciken da suka yi sun gano abin da ke sirrin sa ƙasa shine babu wani chemical da zai iya gusar da ƙwayoyin cutar da kare yake zubawa a cikin inda ya yi lallagi in ba ƙasar ba. Ita kaɗai ce take da sinadarin da za ta tafiyar da ƙwayoyin cutar da kare ya zuba yayin da ya yi lallagi a cikin inda ya sha ruwa. Wannan yana daga cikin wato abin da ake cewa jawami'ul kalim, a ba da kalmomi waɗanda suke na lokacin su fahimta, na daga baya ma su zo su fahimta. Har yanzu ba a gama fahimtar wannan kalimar ba, ma'anarta ba ta ƙare ba, sai nan gaba in mutane suka ci gaba da bincike to za su samu sanin ma'anar wannan, za a samu ƙarin bayani. To a nan idan ya ci abinci a cikin ƙwarya, abincin ba a ci ba, yawwa, domin ruwan zubar da shi za a yi, ba a sha ba, kuma a wanke ƙwaryar. Saboda haka abincin ma ba a ci ba, sai a zubar da shi kuma a wanke wannan ƙwaryar. Saboda ne ana magana ne ta ƙwayoyin cuta. Ai kaga da aka yi magana akan ɓera, ai kaga ɓera ba a ce a zubar da inda ya ci ba ko ya mutu ma, cewa aka yi a reɗe gwargwadon abin da ake ganin a dafin wannan ɗoyin ya kai ragowar mai a ci gaba da amfani da shi. To wannan shi ne. To kuma har ila yau na san za a ce kowane kare ne ko kuma sai kare mai zangai. Kowane kare in dai yayi lallagi a ƙwarya to shi kenan kawai ai haka. Allah shi ne ya san ainihin menene ya ƙwayoyin cutar ta suke. To kuma wannan fannin layin hamdu musulunci ya riga ya yi bayani akan kare.
Ya yi bayani akan soyayyar da ɗan adam zai nuna wa dabba, ba irin yadda bature a yau yake makahon so ga dabbobi ba. Domin yanzu akwai baturen da yake za ka iya cewa wato guri ɗaya suke kwana da kare, shimfiɗa ɗaya za su kwanta da kare.
Ai ba ma bature ba karanta.
Eh.
Akwai wata mata tana haya a Abuja.
Eh.
A gidan da muke.
Eh.
Wala da karen su suke kwana akan gado.
Kaji ko? Kaji ko? Duk turanci ne, tarbiyyar Turai ne. Saboda haka wannan bakin so ake nuna wa kare. To musulunci abin da manzo Allah ya ce, wanda ya riƙe kare, to aikin da zai na ibada akwai yanki da za a iba a ce ba za a ba da ladarsa ba saboda mutum ya riƙe kare, ko kuma a gutsiri gutsira biyu a cikin ibadan mutum a ce to wannan ba za a biya ladarta ba. Me yasa? Saboda ya riƙe kare. Karen da shari'a ta yadda a riƙa karnuka ne kamar haka. Na farko, karen da ake riƙonsa saboda ainihin tsaro, kamar misalin karen da za a ce na security ne. To kaga idan kare dan security aka riƙe shi, ina shi ina ɗakin mai gida? Ai yana waje kawai, da ya ga dugudu ya gurnani, in ya ga an matsu ya kama haushi. To wannan an yadda a riƙe wannan karen dan wannan matsalar. An yadda a riƙe kare saboda farauta, an yadda a riƙe shi saboda farauta, ya je ya kamo. To nake zaton wanne ne na uku ne da muka yi karatu? Kiyo. Yawwa, a malam Sagiru da kyau, ina yin labai ne ba abin nan ba. Ya yi kyau, ya yi kyau wa Sagiru. A zakiru kai shiru, abin da an yi tambaya baka faɗa ba. To wa'annan su ne guda uku, saboda da wahala Malam Abubakar a shigo yanzu wani hadisin da mun biyo shi ba a taji, zai wahala a ce a biyo wani hadisin da da ba mu yi shi ba a taji. To wa'annan su ne halaye guda uku da shari'a ta yadda mutum ya riƙe kare, ko dai tsaro, ko dai kiwo, ko kuma farauta. To a nan abin da shari'a take magana, tunda ta yadda a riƙe kare, to da za a salwantar da kare, to za a biya mai karen. Da za a salwantar da kare, za a biya mai karen. Kuma ya halatta kare irin wannan a saye shi. Yawwa, ya halatta kare na tsaro wanda aka yi training ɗinsa a kan tsaro a saye shi. Kamar misalin yanzu karnuka waɗanda ake training ɗinsu a kan kama 'yan ƙwaya da 'yan koken da 'yan ganye da kuma kama criminal waɗanda ake training ɗinsu. To kaga waɗannan ba ƙananan karnuka ba ne. To saboda haka waɗannan wato a iya sayan su don wannan abun, tunda a iya riƙe su don wannan abun. Yawwa, kuma a iya wato ba su darajoji wajen ba da diya gwargwadon darajar kare. Yawwa. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: استقيموا ولن تحصوا، واعلموا وخير أعمالكم الصلاة، ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. Shi abin da yasa shari'a take bayanin da manzo Allah yake bayyana mana, saboda kowane abu yana da aikinsa, yana da khasiyarsa. Yawwa, ba wai an yi wa kare wannan ba ne saboda wulaƙanta shi. A'a, babu wata halitta a wajen Allah wacce ba ta da daraja. Ai kaga yanzu kare a al'ada in ka bar musulmi sai ga shine banzan bazara. A'a, a wajen Allah ba wani banzan bazara, babu. Duk abin da ka sani yana da daraja wajen Allah. Ga kare ya nuna soyayya ga Allah, ga kare ya makale wa mutanen Allah, hakan ta ba shi daraja a wajen Allah, darajar da tafi kowace daraja, domin gashi an sa sunansa Alkur'ani.
Wa kalbuhum basitun zira'i bil wasi. To kaga tunda an faɗi kare, yanzu da zaka karanta daga Bakara hannasi, in ka zo wajen kare ka tsallake, sai a ce baka yi khatama ba, tunda baka faɗi sunan kare ba. To kaga ba wai an tsani kare ba ne. Ana cewa Annabi Nuhu sai ya ga irin karnukan nan masu wata irin halitta haka, ga nan wani jagwab. Annabi Nuhu sai ya yi murmushi. To sai abin ya yi wa karen zafi, sai ya ji ya ce, annabi me ake wa dariya ko wanda ya yi? To Annabi Nuhu kuma shi kenan sai dinga kuka, har kuka ya kasa tsaya wa Annabi Nuhu. Don haka ma ake cewa da shi Nuhu, saboda yawan kukan wannan arbar da suka yi da wannan karan. Kawai ya gan shi ne haka, irin kasan akwai wasu karnuka za a gan su halittar ta tsiya ne rukutub haka daga jaja. Allah na tuba, Allah matubi. To shine sai yayi dariya haka. To shine sai karan har ya wuce, sai dawo ce, annabi ne ake wa dariya ko wanda ya halice ni? To kuma a matsayin annabin Allah kaga wannan. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, aka rukun la'aini ne. To aka rukun la. Ba Allah ya wannan saboda a wajensa babu wata halittar da ba ta da daraja. Dukkan halittar da ka sani tana da daraja a wajen Allah, kuma Allah yana son a daraja ta. Yawwa. Bil munasaba ina son tuna mana magana Shehu ko cewa duk wanda kaga yake yin wani abu, ɗayan biyu yasa yake yi, in ji Shehu Ibrahim a cikin tafsirinsa. In ma dai yana neman amfani na yin wannan abu, ko kuma wasa yake. Yawwa, amma ban da Allah, shi duk abin da ya yi ba don neman amfani ya yi ba, kuma ba wasa yake ba. Shehu Ibrahim ya ce to abin da ya sa wato shi Allah ya yi halitta saboda a samu tafawutul huzuzi. Yawwa, tafawutul huzuzi, cewa gashi shi kadai ya yi halittar nan, amma kuma wannan ya tsere wannan, kuma ba yadda wannan zai yi, ba rashin ƙoƙarin wannan ba ne, kuma ba ainihin wato ƙoƙarin wannan ba ne. To wannan shi ne hikimar Allah a cikin wannan. Sai ka kun soma karatu da mutum firamare tare aka sa ku, amma in aka niƙa ta sai ka ga wani ya zama Dakta wanda kyar ya kama duniya, ba yadda za a yi. To wannan shine sha'anin Allah. To saboda haka ba wai an rena kare ba ne, a'a, kowace halitta da yadda Allah ya halicce da kuma hikimar da sa aka halicce ta, da kuma aikinta, da amfaninta da illarta. Yawwa, to sai wanne? Yawwa, 66, ka ko ina 62 ni ba. To maza Allah wa hadathani an Malik, ya zantar da ni daga Malik, annahu balagahu, labari ya zo masa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah tsira da amince tabbata gare shi, kala ya ce istaqimu, al'umma ta ku daidaita, walan tuhsu, ba za ku iya ƙididdige alkhairin da ke cikin daidaita ba. Wa alamu, ku sani, wa amalu, ku yi aiki, wa khairu a'malikum, mafificin aikin ku as-salatu, sallah. Wala yuhafizu ala al-wudu'i illa mu'minun, ba wanda zai kiyaye alwala ko da yaushe yana da ita sai mumini. To wannan istaqimu, Allah tabaraka ta'ala yana cewa a cikin Alqur'ani, istaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda girman istiqama, su Larabawa saboda al'ada su ba sa saurin furfura, haka Allah ya yi su. Wannan kuma wani gwanintar halitta ce ta Allah. To tsararrakin annabi da waɗanda suka girme shi sai suka yi la'akarin cewa ya yi furfura da sauri. Annabi ka yi saurin furfura, saboda kaga sun auna da su ne, sai suka ga shi furfurar ta fito masa da wuri. Sai ce shayyabatni Hudu wa akhwatuha, suratu Hudu da ƴan uwanta Su ne suka sa ni na yi furfura. To kaga a suratul Hud ɗin nan wa akhwatuha, muhimmin abin da ya firgita annabi ko abin da ya sa annabi wato furfura ta saurin fito masa, istaqim kama umirta wa man taba ma'aka. To kaga tunda Allah ya ce da shi istaqim kama umirta, to ai kaga wannan ba karamar magana bace. Kamar Allah ya ce ne ittaqullah haqqa tuqatihi. To wannan wa zai iya? Ai kaga ba wanda zai iya wannan sai annabi. To Allah daga tabaraka ta'ala daga baya aiko da wattaqullaha mastata'tum. To kaga wannan shine matsayin wato sauran mutane, sauran al'umma. To istiqama, idan Allah ya ba mutum istiqama, to alkhairin da zai samu ba zai iya lissafa shi ba. To amma kuma istiqama tana da wahala. A wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku daidaita, ina ma dai za ku iya. Ku daidaita, ina ma dai madalla da idan kun daidaita, ina ma dai za ku iya daidaita. To saboda haka istiqama alkhairin da ke cikinta ba wanda zai iya sanin yawansa, amma kuma ta fi komai wahala. Yawwa, saboda haka manzo Allah yake walan tuhsu, ba za ku iya kidandanye alkhairin da ke cikin istiqama ba. Eh? Tawfiki. To shi tawfiki ya sha bamban da istiqama. Wato istiqama tilasta wa rai aikata daidai a koda yaushe. Yawwa, shi wanda yake akan gwadabe na istiqama to babu sassautawa, kullum yana cikin azima. Saboda haka shi jikinsa bawansa ne, a'a ba shi ne bawan jikinsa ba. Yawwa, shi jikinsa bawansa ne, a'a ba shi ne bawan jikinsa ba. Daidai da abin da malamai suke cewa wa iza kanatin nufusu kibaran ta'ibat fi muradi al ajsadu. Idan mutum ya zamanto wato muhimmin mutum, babban mutum, to jikinsa ya bani ya lalace, saboda ba zancen hutu, saboda ba zai taɓa yadda da ga abin da ya kamata ya yi ba ya ce ya gaji. A'a, da a ce a ainihin mai ake cewa da a ce galma ta kare a gida gara ta kare a wajen huɗa. To wannan shi ne istiqama. Istiqama shine kada a baiwa zuciya sassauci akan yin abin da ba daidai ba. Yawwa, kada a baiwa jiki sassauci akan kin yin abin da ke daidai. To wannan ita ce istiqama. Amma tawfiki wannan kuma shi yasa ake cewa da shi gamdakatar. Amma la'alla ko Malam Abubakar da Malam Abdulkadir su da yake su ne masu Hausa, irin wannan karin magana in ka ji gamdakatar to akwai asalinsa. Shi katar ɗin kila ya yi wani gamo ne mai kyau. To a ta yi wannan wani abu ne na mutakhassisai, amma al'adar karin magana kenan. To a musulunci tawfiki shine Allah tun azal ya zaɓi bawansa ya sa shi a channel ɗin daidai. Yawwa, duk inda ya dosa sai kaga ya ɓulle, duk inda ya dosa sai kaga ya ɓulle. To amma wani za a ga cewa wasu lokacin sai ya faɗa jeji, ya yi ɗimuwa, ya sha wahala, kana can sai samu ya dawo hanya. To mai taufiki ba za ka same shi haka ba. Saboda haka za a ga taufiki, Shehu Ibrahim yake cewa sau ɗaya guri ɗaya Allah ya faɗe shi Alƙur'ani, saboda tsadarsa da wahalar samunsa. Allah yake cewa ma tawfiqi illa billah. Saboda tsadar tawfiki, shi muwaffaqi, alamar mutum muwaffaqi ne ya samu tawfiki, komai na za ga yana tafiya tiryan tiryan, babu karkacewa, babu wato a rashin yiwuwar abu. To wannan shine alamar tawfiki. Eh.
An sha mana shi gamdakatar ɗin.
Na to a nan Ya ni na ko manta kaga ranan Allah ji Alaji. Da shi ne sai ce duk abin da ka faɗa malam yana nan.
Ko kwana-kwanan nan an yi mana kissa daidai, wato wurin ne ba a taɓowa.
Na sha'afa, eh. Eh. Allah sarki, na'am.
Kissar wannan wanda ya kashe mutum 99 ɗin nan,
Eh.
ya shiga na 100 ɗin nan.
Na'am, na'am, na'am.
Ai shi ne katar ɗin.
To shine katar. Ai ko lalle ai gamo irin na katar ana son sa. To. Wallahi na ma mata.
Shi wato wannan mutum shi ne Shi ne katar ɗin.
To wannan mutumin shine katar.
Shi ne katar
To ai ko gamo irin nasa ana so.
kenan.
Ai ana so mutumin da ya kashe mutum 99 kuma ya haɗu da rahamar Allah, ai wannan gamon ana son sa. Eh. Na'am. Sai wane? To, wa'amalu, ku yi aiki. In an duba za a ga istaqimu kalma ce umarni ne na daban. Istiqama daban take. Yawa mutum wanda yake istiqama matsayinta daban ne. Wa'amalu, ku yi aiki, shi ma aiki matsayinsa daban ne. Saboda duk abin da za a yi in dai ba aiki to ba abin da zai yi. Duk harkar da ka sani ta duniya ko ta lahira in ba aiki ba za ta yi ba.
Na'am.
Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qul i'malu, ka ce da su su yi aiki.
Na'am. Na'am.
Ba abin da zai yi ba aiki. Yawwa, rayuwa ta duniya idan ba a aiki ba ba za ta samu ba. Rayuwar lahira idan ba aiki ba ba za ta samu ba. Kaga aljanna ba sai ake ba, amma kulu washrabu hani'an bima mi kuntum ta'malun. Saboda haka aiki shine muhimmi. Eh, aiki shine muhimmi. Saboda haka musamman dai matasa akwai buƙatar a faɗakar da matasa akan su tashi su aiki. Aiki babu ƙanƙani, ba daidai ba ne kana matashi ka rena aiki. A'a, ba daidai ba ne. Saboda ita rayuwa yadda take kamar matakalar bene ce. Dan Allah mutumin da ya ce ni in dai daga mataka ta mataki na farko ne, a ni ba zan yi ba. In dai da yadda za a yi kawai in ganni cikin bene, to ni wannan shi nake so. To wannan yaushe zai shiga bene? Kaga ba rana, ba rana. Saboda haka idan in dai duk in dai mataki ne ka taka matakala ta farko, to ana nan a kwana a tashi za a ganka ta biyu, ana nan a kwana a tashi za a ganka ta uku, ana nan in dai da rai to sai ka gan ka shiga bene. To saboda haka aiki matasa kada su rena aiki. Yawwa. To aiki shi abin da ke bambanci tsakanin mai rai da matacce aiki. Bambanci tsakanin musulmi da kafiri aiki mai kyau. Kawai mai rai duka zai yi aiki, to amma musulmi ba zai aiki mara kyau ba. Kuma gabar ɗan adam an halicce ta ne dan aiki. Ɗan adam shi aka duba aka kwaikwayi jirgin sama. Jirgin sama bai san hutu ba. Yanzu yadda za a tsaya a ce mota a tsaya a ce ta yi zafi a buɗe lagireto ko a tsaya ta yi waye, jirgin sama ya san wannan? Bai san wannan ba. Jirgin sama abin da ya sani kawai in mai ya ƙare a tsaya a zuba kawai. Wannan zancen a tsaya a ce ya ɗan huta a share ne kada fasinjan yanzu su zo su ga ƙazanta waɗanda suka fita kawai. Amma shi ana zuba masa mai a tada a tafi a gani. Amma kuma duk gaba kaza in ta yi lokaci kaza to ta yi istiyarin a canja ta. To kaga abin da aka halitta dan aiki kenan. In ka aje jirgin saman ka yi kwana ɗaya to kai ne kai asara. In ka aje shi yayi ne ko ya kwana biyu kai asara. Amma shi dai ba gajiya yake ba. Na'am. Wa khairu a'malikum as-salatu, fiyayyen aikin da za ku yi amfane ku duniya ku da lahira ku sallah. Saboda babu abin da ke tsani na saduwa da muradi irin sallah. Babu abin da ke tsani na saduwa da Allah irin sallah. Babu ibadar da Allah ya fi so irin sallah. Na tunatar da mu kwanaki ko shekaran jiya ne Cewa saboda Allah san da yake wa sallah ya rarraba wa mala'iku nau'in aikinta, amma ba a samu a me mala'iku ko wasu bayin da suke azumi ba, ba a samu wasu mala'iku da suke haji ba, ba a samu wasu mala'iku da suke ba da sadaka ba. Duk wani aikin da ka sani na alkhairi ba a samu wasu mala'ikun da Allah ya tanada domin su rinka yin haka ba. Amma sallah ya tanadi mala'ikun da suke aka gutsutsura musu aikin sallah. Amma mu gashi complete an hada mana sallah. To saboda haka maza Allah sallallahu alaihi idan farin ciki ya karralo masa sai ya faɗi ya sajada. Kaga sallah saboda ya tsaye da Allah ke so. Idan wani abu ya damu annabi, ya dame shi ko ya damu al'ummarsa, kawai sai alwala ya kama sallah. Saboda me? Saboda ya san ita ce short way, ita ce gajerar hanya ta saduwa da Allah. Kuma tun daga duniya har lahira babu kamar sallah. Ah, to da aka je labari ya kai wa annabi na wahalar da ake sha a matsayin mahashar, me ya je yayi? Zuwa yayi sallah. Ya je yayi sallah, annabi Ubangiji ya ce Jibrilu ga Muhammad ce yana sallah, a je a tambaye shi me yake so. Aka zo Jibril ya ce annabi, annabi, maza Allah ya taso ya ce Jibrilu, ya ce Ubangiji ne ya aiko ne, ya ce ku faɗi abin da kuke so. Ya ce to ka je ceto nake so Jibrilu na al'ummata, a yi ceto, a ba da izinin a yi ceto. Jibrilu ya gaya Ubangiji, Ubangiji ya ce an gama, kai ina mala'iku masu aikin hisabi, ce ga mu, ceto maza maza a sa kayan aiki yanzu yanzu na a suma hisabi. Saboda haka sallah, shi yasa maza Allah ya ce biyayyen aikin ku sallah. Wala yuhafizu ala alwudu illa mu'minun, babu wanda zai iya kula da alwala a ko da yaushe sai mumini. Saboda in kana da alwala babu wanda zai iya sanin kana da ita, in baka da alwala ba wanda zai iya sanin baka da alwala. To saboda haka ka kula ka yi alwala yadda aka ce, ka kuma tsare abin da zai ɓata alwalan bai ɓata ta ba. In ya ɓata ta, ka zo ka ɓata wata. To ka zama ko da yaushe kana da alwala, to ba wanda zai wannan sai mumini. Na'am. Babu ma ja'a fil mashi bir ra's wal udnayn, babu kenan na abin da ya zo a cikin shafa ta kai da kuma kunnuwa. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يأخذ الماء بأسبوعيه لأذنيه. Ya zantar da ni daga Maliku an Nafi daga Nafi anna Abdullahi Ibn Umar, cewa sai dai Abdullahi dan Umar kana ya'khudhu al-ma'a, ya kasance yana riƙar ruwa bi asbu'aihi da ƴan yatsunsa li udhnayhi saboda wato kunnuwansa. An sani ba yadda za a yi ka ibi ruwa da yatsa, ruwa ba zai iya riƙe yatsa ba, yatsa ba zai iya riƙe ruwa ba. Ma'ana to ana zuba ruwan ne ga yatsun sai a tafi a yi shafar kunne da su. Yawwa. وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن جابر بن عبد الله الأنصاري سئل عن المسح على العمامة فقال لا حتى يمسح الشعر بالماء. يا زنتدني يحيى زنتدني daga Malik annahu balagahu cewa labari ya zo masa anna Jabir ibn Abdullah, cewa Jabir dan Abdullah al-Ansari mutumin Madina, su'ila an tambaye shi anil masai akan shafa alal imamata a bisa rawani. Fa qala sai ce la a a kwatsam ba zai yi ba hatta yumsaha ash-sha'ru bil ma'i, har sai mutum ya shafi gashinsa da ruwa. To a nan wato abin da su malamai suke bayani a kai, akwai magana ta shafa akan kofi wacce ta zo a hadisi. To wannan shafa da ta zo akan kofi, sai wasu malamai suke ɗaukar cewa ai tunda magana ce ta rukusa, ai wannan ma da wannan za su iya yiwa. To shi imami abin da ya sa ya kawo wannan maganar saboda ya kore wancan maganar cewa a iya yin shafa a kan rawani. Shi Bukhari Ya bi sawun maganar, ya ce hadisin yana da matsala, hadisin na a yi shafa a rawani wanda ya ruwaito shi, to an gano hadisin yana da matsala. To idan ko aka gano hadisi yana da matsala, to a ƙa'ida ta musalahu jefar da shi ake. Misali idan aka samu tsakiyarsa, sarƙarsa, akwai wani wanda yake ga illar da yake da ita a ciki, to sai a yi watsi da wannan hadisin. Wannan wani taimako ne Allah ya yi wa hadisi cewa saboda a tsarkake shi ko a tsabtace shi, to da sun bi wannan tsarin nasu, to in ka bi diddigi sai ka samu hadisin kuwa ba haka yake ba. Na farko kenan. Na biyu, malamai suka ce a'a, wannan maganar fa abin da ake magana ba wai ana magana ba ne akan haka kawai ba gaira ba sabar a zo a yi shafa akan rawani. Ana magana ne akan mutumin da yake da uzuri, yake da matsala a kansa, cire rawanin aiki ne ko matsala ce, to wannan ya iya yayi shafa akan rawanin, madadin wato a ce sai ya cutu, ko da zai cutu sai ya yi shafa. To kaga a nan idan haka ne, ba wancan gurin ba masu alkufain za a kiyasta da wannan ba, a'a, kamata ya a ce a kiyasta shi da shafa akan gabar da ba ta da lafiya. Misali idan mutum yana da rauni a kafarsa, ai kaga shari'a ta yadda a iya shafa idan ka zo gabar alwalan sai ka yi shafa akan bandeji. Idan abin akwai sauƙi, ka iya kwance bandejin, audugar da aka sa magani aka rufe, ka yi shafa a kanta, tun da ruwan ba a son ya taɓa kurjin. To idan akwai matsala wajen kwance bandejin, shi kenan ga auduga ga bandeji, sai ka yi shafa a kan bandejin. To wannan kaga shine wannan za a yi kiyasin sa da wancan. Yawwa, cewa idan mutum kansa yana da matsala ya yi naɗi, in ya kwance akwai matsalar da za ta same shi, to sai a yi kiyasin wancan hukuncin da wannan, sai ya shafa a kai. Amma ba gaira ba sabar ba mutum ya ce ya yi shafa a kansa, saboda kawai ai za a iya shafa a kan kofi. To ai kofi annabi ne ya ce a yi, to shafa a kan rauni fa. Har ila yau sai suke cewa to idan aka tafi akan rashin, aka tafi akan ingancin wancan hadisin, in aka tafi akan ingancin wancan hadisi, saboda shi sha'anin hadisi idan dai kana tafiya kana bin malaman hadisin, hadisin da wane ya ce ba yadda inganci saboda wane saboda wane, wani kuma idan ya yi ijtihadi a kansa sai ya zo ya ce da kai ingantacce ne saboda kaza da kaza. Saboda haka wannan gonar su ce. Saboda haka za a ga akwai wani malami da ya wani littafi wai tanaqudatu Albani, nan ya ce ba hadisin bayi da kyau, kuma can gaba ya zo ya ce yana da kyau, ko kuma shi ya ce bayi da kyau amma malam wani da malam wani sun ce yana da kyau, kaga an samu tanakudi. Ko kuma shi kansa ya faɗa ya tibka ya warware. Shi yasa juz'i biyu ne aka samu tanaqudatu Albani. To ala ayyi halin dai idan ka tafi akan cewa wannan hadisi na shafa annabi ya shafa akan rawani, to akwai matsalar da ta sa annabi ya haka, ba haka kawai ba ne. Amma duk wanda ya san alwalar annabi ko wanda ya ga alwalar annabi, mafi yawa zaka ce annabi yana cire rawaninsa ne ya yi shafa, ko ya cire hullarsa ya yi shafa. Wannan shine abin da aka sani. Saboda haka imami ya kawo wannan hadisi saboda ya kora duk wata magana wacce take da kamar a iya yin shafa akan rawani. Ba a yin shafa akan rawani. Na'am. Hatta yumsaha ash-sha'ru bil ma'i, har sai an taba gashi ya taba ruwa. Anan kamar yadda na tunatar da mu kwanakin baya cewa wata hikima ta Allah da su ijazul ilmi suka gano, ashe shafar wannan gashin da ake yi, shafar kan da ake yi, sanyin wannan danshin yana zuwa hakkan kwalwa, yana daɗa sanyaya kwalwa. Maimakon kwalwa kullum ta zamanto cikin tafasa. Kuma Ruwan wanka ba zai sanyaya kwalwa ba kamar yadda wannan ruwan na shafar kai zai sanyaya kwalwa, kamar yadda su malamai na ijazar ilmi suka gano. Na'am. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه عروة بن الزبير كان ينزع العمامة ويمسح رأسه بالماء. وحدثني عن مالك يا زنتن daga مالك عن هشام بن عروة daga هشام بن عروة أن أباه cewa babansa Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubairu, kana yanzi'u al-imamata, ya kasance yana cire rawaninsa, wa yamsahu ra'sahu bil ma'i, yana shafar kansa bil ma'i da ruwa. وحدثني عن مالك عن نافع أنه رأى صفية بنت أبي عبيد امرأة عبد الله بن عمر تنزع خمارها وتمسح على رأسها بالماء ونافع يومئذ صغير. وحدثني عن مالك يا زنتن daga مالك عن نافع daga نافع أنه رأى صفية شياك صفية بنت أبي عبيد وتياك صفية أبي عبيد امرأة عبد الله بن عمر ما كان عبد الله بن عمر tanzi'u khimaraha tana cire wato dan kwalinta, wa tamsahu ala ra'siha bil ma'i, tana shafa a kanta da ruwa. Wa nafi'in yawma idin sayyir, nafi'in kankane ne a lokacin, saboda haka ya iya ganin kanta tana shafa. Wasu ila malikun anil masi ala al-imamati wal khimari فقال لا ينبغي أن يمسح الرجل ولا المرأة على عمامة ولا خمار وليمسحا على رؤوسهما. Wasu ila maliku an tambayi maliku an masa akan shafa alal imamata a bisa rawani wal khimarin da kuma fatala. Faqala sai ya ce la yanbaghi, ai bai kamata ba an yamsaha ar-rajul mutum ya shafa, wala mar'atu haka nan mace bai kamata ba su yi shafa ala imamatan a bisa rawani wala khimarin ko dan kwali, wal yamsaha ala ru'usihima, su yi shafa akan kawunan su. Saboda haka da mutum zai yi shafa akan rawaninsa to shikenan sai a ce ya ba farilla. Idan mutum ya ba farilla kaga alwalarsa babu alwala. Yau haka ne ita mace idan ta yi shafa akan fatalarta. To wannan fa kada mutum ya mamaki idan yana zagaye littattafai ya ga waɗanda suka baiwa wannan tunanin goyon baya kamar mazhabar Abu Hanifa. Yawwa lalala ko shi yasa zaka ga hatta wajen kofi za ka ga sojoji takalminsu haka kawai in suna alwala sai dai su shafa, musamman a Saudiya. To ba za su yi haka ba kuwa sai idan malaman sun ba su fatawa da yin haka. Wasu ila malikun an rajulin tawadda'a fa nasiya an yamsaha ala ra'sihi hatta jaffa wudu'uhu qala ara an yamsaha bi ra'sihi wa in kana qad salla an yu'ida as-salata. Wasu ila maliku an tambayi maliku an rajulin akan mutumin da yake tawadda'a yayi alwala fa nasiya sai ya manta an yamsaha ala ra'sihi, ya manta ya shafa a kansa hatta jaffa har gabarsa ta bushe, wato jaffa wudu'uhu guraren alwalarsa suka bushe. Kala Imamu ya ce ina ganin ara ina ganin an yamsa bi ra'si ya zo ya shafi kansa saboda alwalarsa ta zamanto ta cika. Wa in kana kan sallah na
حتى جف وضوءه.
Hatta jaffa wudu'uhu na oho wudu'uhu to to jaffa wudu'uhu gurin da aka wanke ruwan alwalan ya bushe, ruwan alwalan ya bushe, jaffa wa wudu'ahu ba wudu'uhu ba. Yawa kada ya ce ara ina ganin an gamsa yayi shafa bi ra'si ga kansa, wato ya shafi kan nasa saboda ingantar alwalarsa, domin in bai haka ba alwalarsa ba ta inganta. Sabanin me sunna, da sunna ce zai yi ta ne lima yastaqbilu. Yawa wa in kana kan sallah idan yayi sallah an yu'ida salata, ya mayar da sallar saboda sallar ba ta yi ba. Sabanin da sunna ce ba zai saki sallar ba. Yawa Eh, ina zuwa, ina zuwa, ina.
Wancan shafar kawai zai ba sai ya koma da ma ba da rana.
Yawa, to wannan shine abin da aka samu daga imami. Eh, to amma a zahirin abin da ya tafi kuma, ka san idan mutum ya manta farilla zai yi ta da abin da ke bayanta, ma'ana zai tasa alwallar. Wannan shine zahirin abin da ya zo a cikin littattafai na fiqhu. Yawa, to kuma wannan ka san shi kansa imami akan samu hukunci a wajensa, a samu waninsa daga baya, kamar yadda misalin Imamu na Shafi'i yake da al-mazhabul jadid da al-mazhabul qadim. Yawa, to shi ma imami akan samu irin wa'annan din. Kaga wa'annan, kaga maganganu ne kaga guda biyu, cewa in kamanta farilla a cikin alwala har abin ya daɗe, to za ka yi ta ka yi abin da ke bayanta, kamar yadda ya zo nake sa a cikin lalari ne ko? Na ba ji ba. Eh, idan ba a daɗe ba, idan ba a daɗe ba, eh, abin da ya zo a ciki, idan ba a daɗe ba, idan an daɗe a yi shi, idan shi kaɗai, idan an yi sallah, sallar sai an sake ta, saɓanin alwala. To nan kawai ɗan bambancin da ake da shi bai yi waccan maganar tafsilin da aka yi a cikin littafan fiqh ba. Ina san shi ne. To sai mu haƙura nan kenan. To almasu alal khufain.
Ina da tambaya.
Na
Ina da tambaya
tambaya na to.
Mutum ne aka yi masa allura da rana a Ramadana, amma kuma bai ji komai ba.
Na'am. Na'am.
Na alama cewa ko ya ji wani abu a jikinsa ko na kamar a maƙogwaransa ko wani.
Eh. A wanda aka yi masa allura da ranar Ramadana, babu wani abu akan yin hakan, azuminsa yana nan. Allahumma sai dai an ce allurar kala-kala ce. Akwai allurar da take ana yi wa mutum zai jita a tumbinsa, ko kuma ana yi masa zai jita a maƙogaransa. To kaga wannan ta ɓata alwala. Eh, saboda kallon koda ta hanyar gugutu aka shigar da abinci, ana ganin ya ɓata azumi. Yawwa, to wannan shine. Na'am.
Akwai waɗanda magana alwala da kai, akwai waɗanda suke sun zo yin alwala sai su wanke hannunsu da fuska da ƙafafunsu su su sallah. Sun yi magana sai ga abin da Allah ya ce a Qur'ani, a magana kuskure baki wannan shaƙa ruwa da sauransu.
Eh, waɗanda idan za su yi alwala suke wanke hannunsu kawai, su wanke ido, su wanke kafa, to za su shafi kai da injin?
A kawai ba sa shafa kai su wanke hannu.
Suna shafan kai, ma'ana dai abin da ya zo a cikin ayar Alkur'ani kawai suke yi. Eh, to ai wannan lokacin da nake fassara ayar na yi bayani, na ce annabi shi ya san harshen Allah. In Allah ya faɗi magana, annabi ne zai fassara wa mutane, kuma annabi shi ya san yaya Allah yake so in ya ce a yi masa abu. Saboda haka shi zai nuna yadda za a yi, in ba daga nan ba za a iya sani ba. Saboda haka wanda bai sa annabi jagoransa ba, to ya san ba ruwan Allah da shi, domin Allah inda baya son haka da sai ya aiko wa shi mutumin direct shi da shi. Amma tunda ba da shi da Allah ya samu saƙon ba, to dole ya sa annabi gaba. In kuma ya ce ba zai sa annabi gaba ba, to in aka je lahira shi zai so mana dama kowaye shi. Yawwa, wani jiya ya aiko man da tambaya. Tambayar da ya yi ɗazun ma ya manti na ce ya zo makaranta. Shi kamar yadda ya faɗa yana fama da mazi ne, kuma yana zo masa da yawa, kuma koda ya ce wacce yake son zai aure ta, idan suka yi magana da ita ta waya to sai mazi ya zubo masa, kuma idan yana zuba zai ta zuban masa da yawa, kuma ko tunane a haka. To shi a nan babu ko shakka abin da ke sa mazi ya fito shine sha'awa, tintintini ko sha'awa ko kamawa, duk da niyyar sha'awa. To amma ita shari'a ta bi ta ga cewa Akwai bawali na ƙa'ida, shan ruwa shi ke kawo bawali, yawwa, kamar yadda cin abinci ke kawo bayan gida, to haka nan sha'awa ita ke kawo maziyi. To amma idan bawali ya shallake iyaka ya wuce ka'idar da aka sani, to shari'a sai ta yi masa hukunci. Haka nan idan bayan gida ya wuce iyaka ko rihi, shi ma ana yi masa, wato ko da yake bawali suka yi magana da rihi, bawali, rihi, sai maziyi. To waɗannan shi wannan mutum idan na fahimci tambayarsa, babu ko shakka a tunda a cikin azumi hakan take faruwa, azumin shi ke dandake sha'awa, amma shi ga ana azumin amma hakan ba ta faru ba. To wannan ni a fahimta ta ya shiga cikin salsal mazi, wa'anda suke salsal mazi, wato wanda mazi yake yawan fito masu, wanda wa'annan fitarsa ba zai warware alwala ba idan sun yi alwala. Saura da ni an ce su wanke ainihin wato shi wannan mazi a idan za su yi sallah, kamar yadda da Allah ya sa karatun namu yayi gudu da an ji haka. Sa'id ibn al-Musayyib aka ce da aka yi masa tambaya ya ce ai shi yakan samu dararar abu a abin nan a jikinsa, amma baya kula sai ci gaba da sallarsa. Ala ayyi halin dai akwai salsal mazi, akwai wanda yake salsal mazi ne, saboda haka wannan shi ba kamar sauran mazi da yake fitowa ba ne. Wallahu a'lam.
Akramakallahu.
Na'am.
Game da masu sadaka sun za a sha ruwa.
Na'am. Na'am.
To akan ɗan sami ga alamu da nake gani dan ba na ce shauran mutane ba.
Na'am.
Masu sadaka haka.
Na'am.
Idan sun rarraba.
Na'am.
Kowanne da iya abin da Allah ya hore masa ya bayar.
Na'am.
To kowa yana ƙoƙari ya ga cewa da nasa aka yi buɗe baki.
Na'am. Na'am.
Sai nake ganin suna ganin kamar idan ba a yi buɗe bakin da nasu a farko ba.
Eh, kamar ba lada.
Ba su da wannan ladan.
Eh.
To na fahimci haka da yawa. Nake so a ɗan yi bayani don.
To shi wato wannan hadisi wanda Salmanu ya ruwaito kuma Tabarani ya ruwaito shi, ya zo a cikin manya-manyan littafan tafsiri da yawa.
Na'am.
Manzon Allah ya ce wanda ya baiwa mai azumi abin da ya buɗe baki da shi, Allah zai gafarta masa zunubinsa, Allah zai ‘yanta shi, Allah zai ba shi lada ta irin wanda mai azumin da ya ba abin buɗe bakin yake da ita, ba tare da lada shi mai azumin ta waya ba.
Na'am.
To a nan magana uku ce ya kamata duk ta fito. Magana farko ita ce tushe, amma waɗannan guda biyun suna rataye da wannan maganar.
Na'am.
Maganar farko shine mai azumi yana da daraja wacce take idan ya buɗe baki wannan daraja ta yi isyarin.
Na'am.
Yawwa. Kafin ya buɗe baki yana da wata daraja wacce in ya buɗe baki to wannan daraja ta yi isyarin, sai dai ya sake ɗaukar wani azumi.
Na'am.
To saboda haka abinda za ka kai bakinka to wannan ana izna da shi. In son samu ne ka buɗa wa mutum baki da abin da ya baka.
Na'am.
Wannan kamar yadda na taɓa faɗa, wata rana na je wajen Malam Uba Sufyan, ɗaya daga cikin malamanmu a nan Kano, da azumi sai ya bani dabino, sai ce liman, abin da nake roƙonka ka buɗa man baki da wannan dabinan. To kaga wannan shi yake da daraja ta farko.
Na'am.
Abu na biyu wanda ya fito a cikin wannan hadisi shine man afṭara sa'iman. Sa'im shine mutumin da ke yin azumi. Domin idan aka ce an ga watan Ramadana, cewa za ka yi na yi niyyar azumi na kwana 30 ko 29.
Na'am.
A yaushe ka aje azumi? Sai ran da aka ga wata.
Na'am.
Saboda haka kai sa'im ne.
Kuma rahamar Allah ce ta sa kwana 30 ɗin suke zama kwana 15, kamar yadda na tunatar da Musho Ibrahim yake faɗa cewa wata ɗaya ne, amma in kai tunani kwana 15 ne, tun da daddare cin abincin ka kake, har ka kake yi, amma da rana ne kake kin cin abincin. Saboda ka ga kwana 15 kake azumi. To amma dai a wajen Allah daranka da ranarka duk kai mai azumi ne. Kwana 30 a wajen Allah an yi rijista, ka yi rijista, Allah ya yi sanin cewa kai mai azumi ne kwana 30. In ma mutuwa kai a cikin azumin, ka mutu cikin masu azumi. To ta wannan ɓangaren idan aka baiwa mai azumi abinci, dama abinci amfaninsa a ci. To saboda haka an baiwa mai azumi abinci, kai a wajenka mai azumi ka baiwa, kana da ladaka a wajen Allah. Ko ya ci ko kar ya ci, kai dai mai azumi aka ce ka baiwa, kuma ka baiwa mai azumi. Na uku wanda yake tare da wannan, shi mutumin da wato za a bashi abinci. To ina ganin dai wa'annan su ne, idan ba na yi makuwa ba. Mutumin da yake a lokacin da ya kai buɗe baki. Na biyu, mutumin da yake mai azumi ne ka ɗauka ka bashi. To na uku, yawwa, na ukun, kai niyyarka mai azumi ka ba, kana son ya buɗa maka baki da shi. To amma sai ya zamanto ga abin da yawa a gabansa, ga kankana, ga lemu, ga dabino, ga aya, ga makaroni, ga lemu, ga waye, ga waye. Baki nawa yake da shi? Baki ɗaya yake da shi. Kowane daga cikin wanda ya ba da wannan so yake a buɗa masa baki da shi. To innamal a'malu binniyati, kai dai kayi niyya ka bayar, Allah ya karɓa. Niyyatul mu'mini ma ablagu min amalihi. Saboda haka tunda ka bayar, kawai ɗauke kai, kada ka kura masa ido ka ce sai kaga irinta, kaga na bashi ina sai buɗa mun baki bai, to kaga na yi asara. To baka yi asara ba bawan Allah, eh, ladaka ta tabbata insha Allah. Yawwa, to wa'annan guda uku duk za mu iya fahimtar su a cikin wannan hadisin. Yawa, bawan Allah, lokaci fa. To na'am, na'am.
Dangance da mata da suke zuwa masallaci yanzu azumi, da 'yan mata da mata haka na aure, shine banda masu itikafi masallaci haka da sallar asham da tahajjud
To shi sha'anin mata, abinda ake so dai mace in za ta fita, ta fita ta san cewa za ta fita waje. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Kada a sa kayan da aka ga dama, kada a tsaya ana rangwada, kada a yi magana da wani, kada a shafa turare, kuma ya zama ana da wuri na daban. Na farko kenan. Na biyu, manzon Allah ya ce mace sallah ma ta farilla ta yi ta a ƙurya ɗakinta ya fi ta yi a falanta, ta yi sallah a falanta ya fi ta yi sallah a tsakar gidanta, ta yi sallah a tsakar gidanta ya fi ta yi sallah a waje. To wannan saboda haka manzo Allah ya yi wannan bayani, ba wai dan a takura wa mata ba, ba dan kuma a hana su zuwa masallatan Allah ba. Sai dai tuna Aisha take cewa da mata sun, da annabi ya ga abin da mata suka fara a masallatai da zuwa masallatai, wallahi da ya hana zuwa masallatai. To saboda haka mata dai su kula, su kiyaye kansu, kuma ana roƙon 'yan hizba duk masallatai da sauran masu jami'an tsaro a rinka zagayawa ana ganin shige da ficen mata da 'yan mata a masallatan. Malam Abubakar a cikin wanda addu'a. Malam Gashi Yusuf. Amin, amin. Amin, al-Fatiha. Malam Abubakar, ina gajiya. Ina gajiya. Ya yi ma, alhamdulillah. Alhamdulillah. Malam Haruna, ina gajiya.